علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدسادوا أولا يمتي نرانا الأربعاء wato 21 ga watan Ramadan, ranar farko ta goman ƙarshen Ramadan na wannan shekara ta 1436. Wannan rana ta yi daidai da ranar 8 ga watan 7 shekara ta 2015 ta miladiya. Za mu tashi a sabon darasi insha Allahu a tafsirin da muke na Alƙur'ani a wannan wata na Ramadan mai albarka. A cikin suratu Yusuf alaihi salam za mu tashi aya ta 7 insha Allah. Kamar yadda muka saba, za mu fara da amsa tambayoyi da aka rubuto. Wannan ya ce tambayarsa ita ce, wai akwai wani hadisi da ya hana mutum idan yana zaune a ƙasa ya dogara da hannunsa na hagu? Wato in yana zaune a ƙasa ya dogara da hannunsa na hagu. Ni dai ban san akwai wani hadisi akan wannan ba. Abinda dai na sani, waɗansu malamai suna karhanta mutum ya zauna ya dogara da hannayensa ta baya. Wannan zaman suna karhanta shi saboda abinda shi ma riwaya ce ta zo a cikin sira cewa Rabi'a ibn Amir yayin da ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da abubuwan da Quraishi suka tura shi da shi kan ya bijirar da su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin wato abinda suke so su kaddamar masa don ya bar a kiransu da yake zuwa ga tauhidi. Shine a bayan ya faɗa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ka gama? Ya ce eh. Sai ya buɗe suratu Hamim Fussilat ya karanta masa farkon surar har zuwa inda yake cewa fa in a'radu faqul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adin wa Thamud. Yace ya tai masa magiya kan ya daina dan yana jin tsoron lokacin tamkar sa'iqa din ce, wato kwaran kwatsa din ce za ta faɗo kansa. To an ce irin wannan zaman yayi ya gida akan hannayensa ta baya. To saboda haka suke waɗansu malamai suke cewa ba a san irin wannan zaman. To amma babu wani nassi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai kawai gudun kama da halin waɗanda kama da abinda waɗanda suke ba mutanen kirki ba suka yi a lokacin kuma da wato ake karanta musu ayoyin azaba a kansu. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce in ana huɗu ba a son magana, shin za ka iya addu'a ko karatun Alƙur'ani ko jan carbi? A idan ana huɗu ba abinda mutum zai yi kawai sauraro zai yi, sai dai babu laifi yayin da liman yake addu'a ka ce amin. Babu laifi ka ce amin, kamar yadda riwayoyi suka zo akan sallar akan addu'ar istisqa, addu'ar neman shayar da ruwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi akan mimbari ranar Juma'a. To kuma an ruwaito ta amin na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin da suka ji wannan addu'ar. Haka zalika babu laifi yayin da liman ya zauna tsakanin huɗuba guda biyu, wannan zaman mutum ya yi addu'a. Babu laifi a lokacin mutum ya yi addu'a, domin ɗaya daga cikin lokacin da Allah yake karɓan addu'a kamar yadda ya zo a hadisi, wanda yake ita ce sa'ar ijaba, sa'ar amsa addu'a ta ranar Juma'a. Ɗaya daga cikin riwayar da ta zo shine hadisin da Yake bayyana cewa daga hawan liman mimbari ne zuwa a gama sallar Juma'a. Saboda haka ya haɗa hatta lokacin da ake huɗuba da kuma lokacin da yake tsakanin huɗuba guda biyu. Babu laifi mutum ya addu'a a wannan lokacin. Amma yayin da ake huɗuba mutum ba zai yi karatun Alƙur'ani ba, sai dai a hali ɗaya kamar wanda aka ruwaito daga Imam Ahmad, shine idan mutum yana nesa da liman inda ya zamanto baya jin huɗuba, ana huɗubar amma yana zaune a can nesa ba a iya jin huɗubar, to a nan wajen zai iya shagalta da yin zikiri, wato istighfari da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko karatun Alkur'ani, amma da sharaɗin yayi a asirce, da sharaɗi yayi a asirce. Wannan an ruwaito wannan daga Imam Ahmad cewa zai iya yin haka, duk da yake shi kansa da ya ruwayar wannan yana cewar mafi soyuwa gare ni shine yayi shiru, mafi soyuwa gare ni yayi shiru, saboda zahirin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wastama'a wa ansat, wato da yake jerin gwanan abubuwan da mutum zai yi wanda a sharaɗinsu ne ake yafe masa zunubansa, ya ce ya saurari huɗuba kuma ya yi kawai. To kaga umum ne wannan, ya saurara kuma ya yi kawai. To idan ka ce baka jin huɗubar, saboda haka ba za ka iya saurara ba, amma za ka iya yin kawai, shine al-insat, kai shiru. To wannan shine aula ko da mutum baya jin huɗubar. Amma idan ko mutum yana jin huɗuba, to nan wajen ba shi da zaɓi, inda yana son ya samu hukuncin Juma'a da ladanta, sai ya shiru, ba karatun Alƙur'ani, ba addu'a, ba tasbihi, ba tahmidi, ba wani zikiri. Saboda shi addini, kun ga dai karatun Alƙur'ani shine zikirin da ya fi komai, amma akwai wajen da ba a son a yi shi, lokacin da ba a son a yi shi, lokacin da liman yake huɗu ba. Na'am. Wannan ya ce babansa ne ya hana shi zuwa wajen wa'azi, ya ce ni kuma ban daina zuwa ba, sai ya ce zai tsine mu. To wato irin waɗannan abubuwa da suke faruwa a rinka suna buƙatar wato ta'amuli da su da hikima, suna buƙatar ta'amuli da su da hikima. Wataƙila shi uban ba wai baya son ya je wa'azi ba ne ga baki ɗaya, inda yake zuwa wa'azin ne baya so. Saboda haka sai ya ƙoƙari ya fahimci me yasa ya hana shi zuwa wa'azin, ko kuma ya nemi ya gaya masa ina ya kama wani wa'azin ya kamata ya je ya rinka ji. Idan inda ya ce masa ya je ya rinka ji na wa'azin ba wa'azi ba ne wanda ake koyar da aƙidar gaskiya, to sai ya ƙoƙari ya bayyana masa, sai ya ƙoƙari ya bayyana masa, kuma ya amfani da waɗanda suke masu ji ne don su bayyana masa. Amma a hana mutum jin wa'azi itlaƙan, wannan yana daga cikin saɓa ma Allah, wanda ba a biyayya ga mahalicci akan saɓa ma Allah. Sai dai kamar koyaushe inda muke faɗa, yayin da iyaye suka yi mutum umarnin ya yi abin da yake saɓan Allah ne, to ba wai fito na fito zai yi da su ba, zai ci gaba da kyautata musu da girmama su da yi musu biyayya, amma ba zai bi su ba a cikin wannan abin ba tare da ya bayyana musu cewa so yake gadan-gadan ya saba musu ba. Zai iya zuwa yadda yake ba za su sani ba, zai iya zuwa ba tare da sun sani ba, ko kuma ya ɗauko wa'azin ya ji ba tare da sun san yana jin wa'azin ba. Amma duk abin da zai hana mutum da jin wa'azi, wannan yana daga cikin almunkar. Don abin da yake kamar yadda aka ruwaito, mutane sun shigo masallaci suka samu ana karatu, ana karantar da mutane ilimi, wani ya shigo cikin halka, wani ya tsaya a gefe, wani kuma ya ƙi zama ya tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya shigo ya tattaro kansa zuwa ga Allah, Allah ya ba shi kariya. Wanda ya zo ya zauna a gefe ya ji kunyar Allah, Allah ma ya ji kunyarsa. Wanda ko ya ƙi zuwa ya bijire, to Allah ya bijire masa, Allah ya kau da kai shi ma gare shi. To kada shi yasa ba a son bijire ma wa'azi. Wannan ya ce na je wani masallaci na ga hotunan Ka'aba da mutane a kewaye, amma na bid'a menene a kewaye
Da mutane a cikin hoton a cikin
da mutane a kewaye, to me yake cewa bid'a ne ko sunna ne?
Wai shi bidi'a ne abin yin.
O yin haka, Sanya hotuna a cikin masallaci bid'a ne. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana zakhrafatul masajid, ƙawata masallatai, musamman in za a sanya hotuna na masu ruhi. Kamar hoton Ka'aba, babu hoton Ka'abar ba shine illar ba, illar mutanen da suke kewaye Ka'aba din hotunan na masu ruhi ne, da ba a son a rataye hotuna na masu ruhi a waje. Don haka wannan munkari ne, kamata yi sai a yi ma masu kula da masallacin wato tambihi kan su cire irin waɗannan hotuna. Sannan wannan ya ce akwai malamin da muke bin sa sallah a unguwarmu, kuma yana harkar tsubbu, har ma ni da kaina na taɓa samunsa zai rubuta wa wani aya a tafin ƙafarsa. Ni ne ma na yi masa nasiha, sai ya ce wa mutumin to ya je gida zai zo ya turo a rubuta masa. Shin ya halatta a bi shi sallah? Eh, wannan a dole sai an wato sai an zaunar da shi, an nuna masa cewar abin da yake yi wannan tsubbun wato kafirci ne. Don abin da zai kai a rubuta mutum aya alkur'ani a kafarsa ya rinka taka ta, to kaga an sanya shi ya ridda ne. To da shi wanda ya da wanda ya rubutun da wanda aka yi rubutun, kaga duk sun ɗauki hanyar ridda. Don haka wannan sai a bayyana masa hukunci. Idan ya gane kuskurensa ya tuba zuwa ga Allah jalla wa'ala, shikenan sai a ci gaba da binsa sallah. Amma idan ya ce shi bai yadda ba, ko kuma wannan abin da ya saba yana yi ne ko makamancin wannan, to wannan sai a ƙaurace masa, don wannan sarahatan yake ba a cikin addinin musulunci yake ba. Ba za a bi shi sallah ba. Kuma lallai a faɗakar da irin wannan, kamata ya a faɗakar da hukuma, sai a gaya ma masu unguwanni, su kuma su kai wajen dagatai, a kai har ya zuwa har a dangana ya zuwa ga sarki. Don irin wannan idan aka gani ba a kyalewa, don barna ce a cikin al'umma da bai halatta a ƙyale ta ba. Sannan akwai wani lemo Smooth Chapman wanda yake a kasuwa yanzu. A cikin kayan hada lemon akwai Angostura extract wanda yake da alcohol 40%. Amma mutane na cewa tunda baya bugarwa kuma alcohol ɗin nan ɗan kaɗan ne a cikinsa, a cikin shi lemon, ba komai, za a iya sha. Yaya hukuncin yake? Wannan eto shi wannan extract ɗin, mun san dai shi alcohol in dai extract abin da ake ciro shi daga jikin wata bishiya ko makamancin wannan shine extract. To yawanci kuwa ita alcohol ba ta kasancewa cikin ɗabi'a a cikin extract, babu bishiya da ake cewa take yin alcohol. Dan sun yi muwafaka da samun substance ɗin, shi maddar, ba kowane alcohol ne yake bugarwa ba. A cikin alcohol ɗin ethyl alcohol shine yake da wannan. Zai iya zamantowa alcohol ɗin daban-daban ne, akwai methyl alcohol, akwai benzoate alcohol, ga sunan nau'i ne daban-daban. To don haka idan hukunci a cikin irin wannan, sai a gani wannan leman idan mutum ya sha, ya sha, ya sha, ya sha da yawan gaske, zai bugar da shi? Idan zai bugar da shi in ya sha da yawa da yawa, to kaɗan ɗinsa ma haramun ne. Kaɗan ɗin wanda baya bugarwa haramun ne, don yana da abin da yake sanya maye a cikinsa. Saboda haka hukuncin zai koma ya zuwa ga wannan. Saboda haka wannan kamata ya yi ya kamata masu kishi, musamman 'yan uwanmu da suke harkar biochemistry da suke sha'anin harkar food and nutrition, suke karatunsa, su je su bincike a kai, kuma su nemi haɗin gwiwa, su nemi taimakon wato abin nan ɗin NAFDAC don su tabbatar da wannan, saboda wani yana da muhimmanci a san shi don a yi hukunci a kansa. Amma a haka a cikin yadda aka bayar cewar wannan ya ƙunshi wannan Angostura extract ko menene Angostura extract wannan, da kuma cewa wannan Angostura din yana da alcohol a kashi 40%, Wannan ba zai wadatar ba a yi hukunci a kansa da haka. Dole sai an tabbatar da wannan, an ƙara bincike. Don haka da Allah waɗanda suke da ilimi akan wannan ta fuskar fannin sanayyar wato kimiyyar zamani na abinci da sauransu su ƙare mana bincike domin mu san yadda za mu bayyana me hukuncin Allah a kansa insha Allah. Sannan da gaske ne yadda annabawa suka zo a jere a cikin suratul Hud, a cikin suratul Hud, haka nan suka yi zamaninsu, ai daga annabi Nuhu sai annabi Hud sai Salih da dai sauransu. Yadda suka zo a wannan jerin haka suke. Annabi Hud, sannan annabi Nuhu, sannan kafin Annabi Ibrahim akwai annabi Hud da annabi Salih. Sannan Annabi Ibrahim suka zo zamani ɗaya da annabi Lut, bayan su kuma annabi Shu'aib, bayan su kuma Annabi Musa. Wannan jerin yadda suka zo a haka haka suke. Amma ba wai yana nufin daga wannan sai wannan ba, babu wani annabi tsakaninsu. Ta yiwu kamar yanzu tsakanin annabi Shu'aib da tsakanin annabi Shu'aib da Annabi Musa, babu mamaki akwai waɗansu annabawa wanda ba mu sani ba. Tunda kaga tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Musa akwai annabi Yaqub, akwai Annabi Ishaq, akwai Ismail, akwai annabi Yaqub, akwai Annabi Yusuf. Saboda haka ta yiwu tsakanin Annabi Musa da annabi Shu'aib akwai waɗansu annabawa ɗin tsakaninsu. Idan kuma kamar yadda waɗansu riwayoyin suke nunawa, wanda yake waɗansu suna cewa shi annabi Shu'aib shine wanda suka haɗu tare da Annabi Musa har ya aura masa a yassa na walamma warada ma a Madiyana wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun, kamar yadda waɗansu malaman tafsiri suke faɗa, wanda wannan kuma wannan babu nassi akan wannan, ya watakila yana daga cikin abubuwan da suka zo a cikin Isra'iliya. Na'am? Rigimar? Eh. Na'am. Rigimar Saudiya da Yaman. Wannan akwai siyasa a ciki, akwai yawanci dai siyasa ne. Yawanci siyasa ne a wanda kuma harkar addini ta shiga ciki. Tunda su Iran suna amfani da waɗanda suke muwafaka da su a cikin addini su haɗa kai da kuma waɗansu waɗanda suke 'yan Yaman ɗin da ba sa muwafaka da su a cikin addini domin su cimma tasu manufar ta siyasa. Wanda daga cikin manufar shine kawo tashin hankali da girgiza mulkin Saudiya. To su kuma Saudiya suka ga amincinsu yana rataye da zaman lafiya a Yaman, tunda suna da boda mai tsawon gaske, mai tsawon gaske kuwa. Kuma suna da ƙabilu a cikin Yaman, a cikin Saudiya, a kudancin Saudiya wanda suke da alaƙa da ƙabilun Yaman, wanda ba za ka iya raba mutanen daban ba. To Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma musulmi maganin fitinu wanda suka bayyana da wanda suka ɓuya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف
Na'am, Allah ta'ala ya ce laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisa'ilin. Wannan shine farkon bayanin kissar ta Annabi Yusuf. Abin da ya gabata tamkar a matsayin wato muƙaddima ce, shimfiɗa ce ga wannan kissa wadda Allah Maɗaukakin sarki ya kissanta mana ita a wannan sura. Allah ya ce laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisa'ilin. Haƙiƙa akwai ayoyi ga masu tambaya a cikin labarin Yusuf da 'yan uwansa. Wato masu tambaya a nan ba wai waɗansu ne suka yi tambaya a ba su labarin ba. A'a, duk wani ma wanda zai yi tambaya to haƙiƙa yana da ayoyi ababen lura a cikin ƙissar Annabi Yusuf da 'yan uwansa. Wato ƙissa ce wadda take wato tuli, akwai darussa na rayuwa, darussa na aƙida, na addini a cikin ƙissar Annabi Yusuf da zamantakewa ga duk wanda yake neman bayani. Ana nufin asa'ilin a nan masu neman bayani. Amma waɗanda suke cewa wato Yahudawa ne suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam kan ya ba su labarin ƙissar Annabi Yusuf, wannan ƙauli ne mai rauni, tunda wannan sura bittifaƙi da ittifaƙin malaman tafsiri a Makka aka saukar da ita. To haɗuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam kuwa da Yahudawa a Madina ne, babu wani ba Yahudi da ya haɗu da shi a Makka da har ya zo yake masa tambaya akan wani abu na addini. Don haka ma'ana dai shine wato duk wani mai neman bayani to yana da zai samu ayoyi masu wato alamomi masu bashi darasi a cikin kissar Annabi Yusuf da 'yan uwansa. Al'aya shine ita ce wato abin da take shiryar da mutum. Asalin ma'anarta alama ce da ake sanyawa a cikin hamada domin kada mutum ya ɓace hanya yayin da yake tafiya, saboda a cikin sahara ko ina yayi kama da ko ina, kamar cikin ruwa ne, in kana cikin teku baka san gabas ba, baka san yamma ba, baka san arewa ba, idan ba kana amfani da compass ba, ko kuma da daddare kana ganin taurari, ko ka san yadda tafiyar rana take, yadda position ɗin rana yake. To aya ita ce za ta nuna maka hanya. To haka zalika akwai aya a cikin rayuwa abin da zai nusantar da kai yadda wato za ka san gaskiya a cikin rayuwa. To a cikin kissar Annabi Yusuf akwai waɗannan ayoyi tuli, kaga sai Allah ya kawo su da jam'i cewa akwai ayoyi masu yawa. Uslubi ne na Larabci ka ce mai tambaya, kamar yadda Hausawa suke cewa ne matambayi baya ɓata, ba wai an samu wani matambayi ne muayyani ba. Ana cewa ka yi tambaya, wato kamar ana cewa ku yi tambaya in kuna neman ku san ayoyin da ke cikin kissar Annabi Yusuf. Yana daga cikin ayoyin yadda bayanin ya zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi bayanan da hatta Ahlul kitabi ba wanda yake da wannan ilimin sai manya-manyan malamansu. Al-ahbar manyan malaman Yahudawa su ne suke da masaniya akan abubuwan da wannan kissa ta ƙunsa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da iya rubutu ba, ba tare da iya karatu ba, ya zo yana ba da kissar, wadda ayar da take cikin wannan shine ta nuna cewar wannan Alkur'ani, wannan kissar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar daga wahayi ne daga Allah, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a farkon surar cewar bima auhayna ilayka hadha alquran, da abin da muke nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi bima auhayna ilayka hadha alquran, cewa kissoshin da Allah yake ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallam na daga wahayi ne na wannan alqur'an da Allah yake masa na wannan alqur'ani. Idh qalu, yayin da ƴan uwan Annabi Yusuf suka ce la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina, wallahi shi dai Yusufu da ɗan uwansa wanda suke uwa ɗaya kenan, wanda ake ce ma Binyamin, ahabbu ila abina, sun fi soyuwa, su ne mafi soyuwa ga mahaifinmu, minna a bisa mu, wa nahnu usba, alhali mu ko jama'a ne masu yawa masu ƙarfi, inna abana lafi dalalin mubin, lallai mahaifinmu yana cikin kuskure mabayyani. Ta yaya zai fifita Wato adadi kaɗan akan adadi mai yawa. Wato sun duba sun ga in ma ta fuskar zato, cewa su suna zato Annabi Yusuf da ɗan uwansa sun fi wato so ubansu ya fi son su bisa su sauran. Su 12 ne 'ya'yansa baki ɗaya. Sauran 10 ɗin su ne suka yi wannan hukunci. In ma sun gina wannan hukuncin bisa zato, wa in ma bisa abin da suka gani na zahiri bayyana soyayya, wanda ba lallai wannan ya kai ya zuwa ga fifitawa ba, tunda fifita 'ya'ya akan 'ya'ya haramun ne, kuma ba za a yi tsammanin irin wannan yana faruwa daga annabin Allah ba, domin sun san ubansu annabin Allah ne, kuma su kansu muminai ne. Bal an yi saɓani akan 'yan uwan Annabi Yusuf, shin annabawa ne ko ba annabawa ba? Waɗansu malamai sun ce annabawa ne, suka ce su Allah yake nufi da al-asbab. Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbab. Al asbab abin da ake nufi da su wato dangi, ƙabilu na Yahudawa, kamar yanda a Larabawa ake da alqaba'il, a cikin kuma Ajamawa Syria, a Farisawa ake da ashu'ub, dangi wato mutane mutane. To a cikin Yahudan, a wajen Yahudawa kuma ana da al-asbab, kabila bayan kabila. To waɗansu suna cewa al-asbab kabilun nan da ake nufi ana nufin waɗannan 'ya'yan Annabi Yusuf su a 'ya'yan Annabi Yaqub su 12. Saboda haka kenan su ma annabawa ne, abin da ake wahayi zuwa gare su. Amma Al-Hafiz Ibn Kathir ya raunana wannan ƙaulin, ya ce babu dalili akan tabbatar da su, tabbatar da annabci gare su. Ɗaya daga cikin dalilansa shine irin abin da suka aikata a cikin wannan kissa na zahirin kurakurai, wanda annabawa a bisa sahihin magana Allah Maɗaukakin sarki yana wato ya kange su, ya tsare su daga aikata irin waɗannan. Duk da waɗansu za su iya cewa a'a, ai zai iya yiwuwa wannan kafin annabci ya zo musu ne, kafin annabci ya zo musu za su iya yin waɗannan ayyuka. To amma annabci baya tabbata sai da abin da yake dalili mabayyani, musamman ganin cewa al-asbab ɗin nan ana nufin ƙabilu. Ƙabilu kuma abin da ake nufi wato annabcin da ya sauka a cikin ƙabilun Bani Isra'il, domin duk wani annabi na Bani Isra'il yana ƙabila daga cikin waɗannan ƙabilun. Annabi Musa yana daga cikin gidan Lawi, Annabi Dawud da Annabi Sulaiman suna da nasu gidan daga gidan Yahuda. Kowane annabi daga cikin Bani Isra'il yana daga cikin ɗaya daga cikin ƙabilun Bani Isra'il. Saboda haka abin da ake nufi da al-asbaq su ne annabawan da ke cikin waɗannan ƙabilun, abin da aka sauka zuwa gare su, ba wai su ‘yan uwan Annabi Yusuf ba. Wannan shine ƙaulin da Ibn Kathir ya rinjayar, kuma wannan ƙaulin shine mafi kusa da abin da dalili yake tabbatarwa, wallahu ta'ala a'lam. To su tare da cewa in ma muka ce ba a bisa ƙauli mafi inganci cewa su ba annabawa ba ne, amma su muminai ne. Shi yasa a ƙarshen ƙissar suke cewa ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in. Ya ubanmu, ka nema mana gafara akan zunubanmu, haƙiƙa mun kasance masu kuskure. Kuma suka ce tallahi laqad atharaka Allahu alaina, mun rantse da Allah, Allah ya fifita ka akan mu. Kaga wannan duk magana ce ta imani. Saboda haka suna cikin imani, don haka ba za su zargi, ba suna zargin mahaifinsu wanda annabin Allah ne da cewa yana yin abu na fifita wato Annabi Yusuf da ɗan uwansa ba. Sai dai abin da suke nufi wato yana nuna masa soyayya fiye da soyayyarsa fiye da yadda su yake nuna musu. Domin ita soyayya wato baka da iko a kanta a cikin zuci. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yake yin adalci a cikin matansa, amma wajen soyayya Allah ya san cewar ba zai iya wannan adalci ba, wanda ma zai iya. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa, ba za ku iya adalci tsakanin mata ba ko kun so, saboda kowa akwai wanda yake soyayyarsa gare ta daban ce. To bisa wannan sai suka yi suka wato suka zargi mahaifinsu da cewar Wato ya karkata zuwa ga wannan bayan abin da zai sanya shi ya fifita shi baya tare da shi, domin suna ganin fifiko zai zo ne wajen waɗanda suke za su iya taimaka maka yayin da kake buƙata. Su ne mutane da suka haɗa yawa da ƙarfi, ga su su ne manya, bayan kuma su ne manya suna da yawa, su 10 ne. Al'isaba an ce jama'a ce daga 3 zuwa 10, waɗansu sun ce daga 10 zuwa 40, duk ana ce mata isaba, kuma ana ce mata al'usba. To suka ce mu jama'a ce mai yawa kuma majiya ƙarfi, saboda haka suka ce suka yi hukunci akan mahaifinsu, lallai mahaifinmu yana cikin kuskure mabayyani. Wato sun tabbatar cewa shi ba akan daidai yake ba. To kun ga wannan zato ne, wannan zato ne. Shi ko zato wani da yawa daga cikin zato wato ƙarya ne, kuskure ne. To da suka yi wannan zato sai suka ce uqtulu Yusufa, ga hukuncin da suka yi a bisa wannan, suka ce ku kashe Yusuf, aw itrahuhu ardan, ko kuma ku je ku jefar da shi a cikin wata ƙasa, wato wata ƙasa manisanciya, daji. Yakhlu lakum wajhu abikum, sai fuskar mahaifinku ya zamanto ta karkata zuwa gare ku, sai duk hankalinsa ya dawo kanku, ba ya zamanto cewar san Yusufu ya shagaltar da shi bai ma san kuna yi ba. Wa takunu min ba'dihi qauman salihin, sai kuma ku kasance bayan kun yi haka ku zamanto mutane salihai. Wato suka ɓoye tuba tun kafin su yi laifi, tun kafin su yi laifi suka ɓoye tuba, wanda yake wannan shi ma kansa kuskure ne. Ba ka yin laifi kuma ka ce bari zan yi laifi daga baya na tuba. Idan Allah ya tsaya tsakaninka da tuban fa, ko dai ya kashe ka kafin ka tuba, ko kuma bayan ka yi laifin ka kasa tuba, kana da ran amma ka kasa tuba. Ko haka ba za ta iya faruwa ba? Tana faruwa. Tana faruwa. Walau nasha'u lamasakhnahum ala makanatihim famastata'u mudiyan wala yarji'un. Allah ya ce in mun so sai mu shafe su a wajen da suke, ba za su iya ci gaba ba, ba kuma za su iya dawo baya ba. Yana daga cikin wannan masakh din al-maskhul ma'anawi, ka aikata laifi Allah ya shafe ka akan wannan laifin. Kana tsammanin zaka tuba, Allah ya rufe maka ya hana ka ka dawo hanya, ya hana ka. To saboda haka shine malaman tafsiri suka ce daga cikin kuskuren su da suka yi shine idmaru taubati qabla dhanb, boyewar tuba tun kafin su yi laifi. To kaga suka yi hukunci, me hukuncin da suka yi? Hukuncin da suka yi laifi ne babba, kisan kai. Suka ce uqtulu Yusufa, ko kuma a je a jefa shi cikin bauta. Domin yayin da suka je suka jefar da shi, sun yi sababi ya zamanto bawa a hannun mutane. Kuma daga cikin waɗanda Allah zai yi husuma da su ranar alkiyama, mutumin da ya samu ɗa ba bawa ba ya mayar da shi bawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce thalathatun ana khasmuhum, mutum uku zan yi jayayya da su. Duk wanda zai jayayya da Allah ya san cewa ya faɗi. Daga ciki ya ambaci wannan mutumin da ya samu ɗa mai ‘yanci ya mayar da shi bawa. Saboda haka kaga abin da suka yi wato ɓarna ce guda biyu, kowannen su ɓarna ne, ko dai kisan kai ko kuma su mayar da shi bawa. Domin yayin da za su je su jefar da shi sun yi tasabbubi, sun zamanto su ne sababin mayar da shi bawa. Kuma sun yi wannan, me yasa su suka yi wannan mummunan hukuncin? Mummunan zato. Mummunan zato da suka yi da mahaifinsu. Wanda ya fi kowa cancantar ka kyautata masa zato shine mahaifi, saboda girman haƙƙinsa a kanka. Mahaifiya sannan mahaifi, domin yana daga cikin albirru gare su ka kyautata masa zato. Ballantana wannan uban, bayan uba ne ba kamar kowane uba ba, domin uba ne annabin Allah, yana da ilimin da su ba su da shi. Kamar yadda yake cewa wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, na san abin da ku ba ku sani ba daga Allah. Yake tuna musu da wannan. Saboda haka kamata yayin da suka ga wannan su kyautata zato ga mahaifinsu. Laula id sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira. Yayin da me yasa ina ma yayin da suka ji wannan maganar muminai maza da muminai mata sun yi kyakkyawan zato da kansu. Mummunan zato yana daga cikin abin da yake sabbaba barna.
Domin in kai mummunan zato da mutum zai sanya ka kai bincike. Bincike ku haramun ne, wala tajassasu, ko? Amma ba a bincike sai ka yi mummunan zato. Ai ko ina jin da walakin ya kamata in bincika in gani. To sai ka soma bincike, sai kai shigar burtu. In kai shigar burtu kuma in dai kai bincike to za ka yi giba. Don za ka ce ina ganin fa kaza, za ka je ka tattauna da wani. Ku zo ku ambaci ɗan uwanku alhali baya nan, wanda yake cin nama ne. Saboda haka mummunan zato buɗe ƙofa yake yi ga abubuwa masu yawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana gargaɗi akan zato, ya ce iyyakum wadhann fa inna dhanna akdhabul hadith. Ku kiyayi zato, domin zato shine mafi ƙaryar zance. To da suka yi wannan hukunci mummuna, Allah Maɗaukakin sarki kuma yana so ya sarrafar da su daga, wato sun san cewa su ba salihai ba ne yayin da suka yi wannan abu. Sun ce bayan kun yi wannan sai ku zamanto salihai. Sun san ba salihanci ba ne. Sai ya ce Allah ta'ala sai ya ba mu kissar abin da ya faru daga cikin muhawarar, wato kamar sun keɓe suna maganan ne akan wannan. Allah ya ce qala qa'ilun minhum, sai wani mai magana daga cikin su ya ce la taqtulu yusufa, kada ku kashe Yusuf, wa alquhu fi ghayabatil jub, ku jefa shi a cikin duhun rijiya wadda babu ruwa a cikinta. Yaltaqithu ba'du sayyara, waɗansu 'yan ayari masu matafiya wanda suke tafiya a ayari sai su tsince shi. In kuntum fa'ilin, ku yi haka in dai za ku yi aikin da kuke nema ku yi na ku janyo hankalin mahaifinku gare ku, to ga abin da za ku yi. Malamai suka ce wannan yana daga cikin luɗufin Allah, da yake Allah ya kaddara ma Annabi Yusuf abubuwa, ya kaddara masa samun annabci, ya kaddara masa samun mulki a Misra. Saboda haka sai ya shirya masa hanyar da zai yi, wanda daga ciki shine shawarar wannan. Domin da sun kashe shi ko sun je sun jefar da shi cikin sahara, da duk wannan abin ba zai faru ba. To amma abin da Allah mai rinjaye, wallahu ghalibun ala amrihi, Allah mai rinjaye ne akan al'amarinsa. Yayin da suke tsammanin kan cewar ai wannan shirinsu ne, wannan dabararsu ne, wannan shawararsu ne, nan ku suna zartar da al'amarin Allah ne. Saboda haka shi mai kawo wannan shawarar da ya kawo wannan shawarar zartar da al'amarin Allah yake yi. To bayan sun yi wannan shawarar, ayar da ta zo daga gaba ita za ta bayyana mana cewar an ɗauki shawarar wannan alƙa'il ɗin. Ƙala ƙa'ilun minhum, shine wanda yake wato mafi alheri a cikinsu, domin yana so ya rage wato ya rage munin mummunan aikin da za su aikata. Domin kisan kai da aje a jefar da shi a cikin sahara ya halaka ya fi tsanani bisa aje a jefa shi a cikin rijiya da har za a samu waɗansu su tsince shi. Sai Allah ta'ala ya ce qalu ya abana, sai suka ce ya babanmu, malaka la ta'manna ala yusufa, me yasa ba za ka amintar da mu ba akan Annabi Yusuf? Wannan asalin kalmar la ta'manuna ne, domin an samu waɗansu daga cikin ƙurra'u sun karanta ta da wato alfakku, shine Talhata ibn Musarrif ya karanta ta la ta'manuna binunaini zahirataini alal asl, shine asalin maganar. To amma alqurra'u sab'a sai suka karanta ta bil idghami wal ishmam, kamar yanda an mai karanta mana. Al ishmam shine wato ai ishara ga asalin nun din, amma makaho baya gani yayin da aka yi haka suka ce ko alqurra makaho baya gani, dan a nun din wadda aka yi mata dhamma ita ake wato satar faɗanta, amma a sace sai dai ka gani a baki, amma ba za ka gane wato a kunna ba, don a yi ishara ga asalin kalmar. Wato ma'ana me ke gare ka ya babanmu, ba za ka amince mana ba akan ɗan uwanmu Yusuf, wa inna lahu lanasihun, alhali ko mu masu nasiha ne a gare shi, wato masu nufin alkhairi ne a gare shi. Arsilhu ma'ana, ka tura shi tare da mu, ka ƙyale shi ya zo tare da mu, gadan a gobe, yarta wa yal'ab, ya je yayi kiwo kuma yayi wasa, wa inna lahu lahafizun, kuma mu masu kariya ne a gare shi. Wato zahiri sun fahimci saboda tsananin son mahaifinsu ga Annabi Yusuf Baya ƙyale shi yayi nisa daga gare shi, saboda gani yake yayin da yayi nisa daga gare shi wani abu zai iya samun sa. To wanda yake kuma a cikin wannan akwai aya cewa duk yanda ka so ka kare mutum, duk yanda ka so ka kare mutum kai masa gata, ba za ka iya hana saukar al'amarin Allah gare shi ba. Ba za ka iya hana saukar al'amarin Allah a gare shi ba. To saboda haka annabi Yaqub yayi matuƙar ba da kariya ga Annabi Yusuf, amma yayin da Allah ya kawo al'amarinsa dole sai ya sake shi din ya tafi, kuma abin da yake gudun ya faru a gare shi din tunda Allah ya rubuta masa ya faru a gare shi. Na'am.
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Qala inni la yahzununi an tadhhabu bihi. Annabi Yaqub ya ce ni hakika yana sa mun bakin ciki, tafiyar ku da shi tana sa mun bakin ciki, kuma ni ina jin tsoro wato kura ta cinye shi, alhali ku kuna marafkana gabarinsa, kun shagaltu da harbe-harbenku da wasanninku har kura ta zo ta cinye shi alhali ba ku sani ba. To wannan shine abin da wato yake tsananta a gare ni. Alhuzun a nan wajen yana nufin wato tsananin tsoro wanda yake tsoron abin da zai zo ya sanya masa bakin ciki da damuwa. Qalu la in akalahu adh-dhi'bu wa nahnu usbatun inna idhan la khasirun. Suka ce ai idan kura ta cinye shi alhali mu muna jama'a mai yawa kuma majiya ƙarfi, a lokacin nan mun zamanto taɓaɓɓu. Wato ta za a yi misake ga yawan mu ga ƙarfin mu har mu bari kura ta cinye shi. Suka ce sun faɗi wannan domin wato su nutsar da wato tunanin mahaifinsu kan ya yadda ya ƙyale su su tafi tare da shi. Na'am.
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce falamma zahabu bihi, yayin da suka tafi da shi Annabi Yusuf, wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jib, sai suka haɗu akan su jefa shi a cikin ƙuryar, wato a cikin ƙuryar rijiya, cikin duhu da ƙuryar rijiya wadda take ba ta da ruwa a ciki, tsohuwar rijiya. Allah ya ce wa auhaina ilaihi, muka yi wahayi a gare shi, latunabbi annahum bi amrihim hadha wa hum la yash'urun. Lallai kai mai ba su labari ne da wannan al'amarin nasu alhali ba su sani ba. Wato Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wato yayi masa wahayin cewar za su zo daga baya, shi ya zamanto shi ne mai ba su labarin abin da suka aikata, yana mai kwaɓansu akan abin da suka yi, kamar yadda zai zo a ƙarshen surar cewa kun tuna abin da kuka yi ma annabi, kuka yi ma ɗan uwanku Yusuf yayin da kuke cikin wato wauta ta wato rashin tunani. Shine ɗaya daga cikin fuskokin. Ko kuma Allah Maɗaukakin sarki wato ya yi ma Annabi Yusuf a wahayi cewa zai ba su labarin wannan al'amarin yayin da zai zo su kasa gane cewa shi ne Yusuf, kuma ya ce shi ne Yusuf. Ya zamanto sun kasa gane shi, kamar yadda ya zo a ƙarshen surar, a innaka la'anta Yusuf ƙala ana Yusuf. To sun haɗu akan za su yi wannan, za su jefa shi cikin rijiya, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa wannan wahayi wanda yake a cikin wannan yana daga cikin luɗufin Allah gare shi, Cewar Allah ya kwantar masa da tsoronsa, cewar wannan a jefa shi ɗinnan da aka yi ba zai halaka ba, bal zai fito. Idan ya fito har zai zo ya ba su labarin abin da suka yi, alhali su ba su sani ba. Wanda yake wannan ya nuna cewar idan Allah ya riga ya nufi mutum da alkhairi, duk yadda waɗansu suka so su hana shi ba su isa ba. Waja'u abahum isha'an yabkun, sai suka zo ma mahaifinsu isha'an lokacin wato da dare, lokacin da ake cin abincin dare, yabkuna suna kuka. Qalu ya abana inna dhahabna nastabiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina fa akalahu adh-dhi'b. Suka ce ya babanmu, hakika mu mun tafi muna yin harbi, mun tafi muna yin tsere a tsakaninmu, wato tseren harbi kenan. Muka bar annabi, wato muna gasa ta harba kibiya. Wa tarakna yusufa inda mata'ina, muka bar Annabi Yusuf, muka bar Yusuf a wajen kayayyakinmu, fa akalahu dhi'b, sai wato kura ta zo ta cinye shi. Wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin, amma kai ba mai gaskata mu ba ne ko da mun zamanto masu gaskiya. Su kansu jikinsu ya ba su cewar sun san hujjar da suka kawo ba akan komai take ba. Suka kawo uzuri, uzurin da ba zai musu amfani ba, amma ba za ka yadda ba ko ma mun kasance masu gaskiya. Waja'u ala qamisihi.
جاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون.
Allah ta'ala ya ce waja'u ala qamisihi bidamin kadhib, sai suka zo da jinin ƙarya ala qamisihi akan wato a jikin rigarsa. Shine wato daga cikin aikin da suka yi domin su ƙarfafa makidarsu, shine sai suka je suka samu wata akuya daga cikin awakinsu, kamar yadda aka ruwaito daga Mujahid da As-Suddi daga cikin malaman tafsiri da waɗansu ma ba su ba, suka ce suka yanka ta, suka shafa wato jinin a jikin rigar ta Annabi Yusuf domin su nuna kan cewar kamar gashi ma jininsa ne, jinin jikinsa ne wanda yake sauran, wato yayin da kura take cinye shi ta ɓata rigarsa da wannan jini. Amma sai suka manta ba su yayyaga rigar ba, kuma suka manta cewar wannan abin ba zai ɓuya ga annabin Allah Yaƙub ba. Ta yaya za a yi kura ta yi haƙuri har ta zo ta cinye mutum, amma kafin ta cinye shi sai da ta zara rigar, ba ta yayyaga rigar ba, ba ta cikin rigar ta cinye shi ba, ta ciccije shi. Wani irin haƙuri kura take da shi za ta yi haka? Sai Allah ya toshe musu basira ba su yi wannan ba. To sai annabi Yaqub ya ce qala bal sawwalat lakum anfusukum amra, ya ce ku bar wannan magana, rayukanku ne suka shirya muku wani al'amari, su suka sawwala muku ku yi wannan. Fa sabrun jamil, al'amarina shine kawai haƙuri wanda yake kyakkyawa. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun, Allah shine abin neman taimako akan abin da kuke kullawa, akan abin da kuke wato shiryawa na irin wannan makida taku da kuka yi. Wannan as-sabrul jamil malamai sun ce shine haƙurin da mutum yayi wanda babu raki a cikinsa. Mutum yayi haƙuri ba tare da yayi shakawa ba. An yi kaza, an yi kaza, to yaya zan yi, in ma ai dole dai sai dai haƙuri. Kai ta faɗa kuma kana ta kai kuka ne, to wannan ba sabrun jamil ba ne. In ban yi haƙuri ba ya zan yi, wannan ba sabrun jamil ba ne. Shi yasa aka ruwaito, duk da yake hadisin dai mursal ne, an ce wajen ma'ana faɗin Allah ta'ala sabrun jamil, cewa sabrun la shakwa fi, shine haƙurin da yake babu shakawa, babu wato mita, babu kai kuka. Ce kai ta kai kuka kana kai ƙarar abin da ya same ka, domin yayin da mutum kai ta faɗa ai gashi ina cikin hali kaza, ina cikin hali kaza, tamkar kana kai Allah ƙara, domin Allah ne ya sa maka wannan al'amarin. An ruwaito daga Sufyanu Thauri ya ce thalathun min as-sabr, abubuwa guda uku suna daga cikin haƙuri. Allah tuhadditha bi waj'ik, Kada ka yi zance, kada ka gaya mutane irin zafin da kake ji, abin da yake maka ciwo kada ka je kana ba da labarinsa. Wala bi musibatik, kada ka rinka zance kana ba da labarin musibar da ta same ka. Wala tuzakki nafsak, kada kuma ka rinka tsarkake kanka, ka ce ai kaza ya faru na yi haƙuri, kaza ya faru na yi haƙuri. Wannan tazkiya ne, ka nuna kan cewa kai mai haƙuri ne kuma kai Allah ya yi maka jarabawa ta ko'ina. Shine a Aisha Ummul mu'minin ta yi koyi da wannan yayin da aka zarge ta da ƙissar wato ƙazafi da aka yi mata. Ta ce ba ni da abin da zan ce illa kamar abin da bawan Allah salihi annabi Yaqub ya faɗa, fa sabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Al'amarina shine haƙuri kyakkyawa, kuma Allah shine wanda nake taimakonsa akan abin da kuke kullawa. Na'am.
جاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Na'am. Allah ya ce wa ja'at sayyara, sai ga ayari na matafiya suka zo, fa arsalu waridahum, sai suka tura mai ɗebo musu ruwa, fa adla dalwa, sai ya zira gugarsa cikin rijiya. Qala ya bushra, sai ya ce ya albishir, hadha gulam, ga wani yaro. Wa asarruhu bida'a, suka ɓoye shi a matsayin wato bida'a, abin da suka saya ne, wato ba su ɗauke shi wanda suka tsinta ba, ba su ba da labarin abin da ya faru ba, bal sai suka nuna kan cewa kamar sun saye shi ne daga wajen wannan ruwan, su wannan 'yan ayarin. Wallahu alimun bima ya'malun, Allah masani ne da abin da suke aikatawa, domin sun yi niyyar su sayar da shi a matsayin bawa, domin inda sun tsince shi, tsuntuwa ba za ta, in mutum ya yi tsuntuwa baya mallakar abu da tsuntuwa. In mutum ya yi tsuntuwar abu, wannan abin zai riƙe shi ne amana a wajensa, duk ran da ma'abucinsa ya zo ya danganta shi zuwa gare shi. Wa sharahu bi thamanin bakhsin darahima ma'duda, sai suka sayar da shi da wato da kuɗi kaɗan, dirhamai waɗanda suke ƙididdigaggu, wato 'yan siyasa ƙididdigaggu kaɗan. Wa kanu fihi min zahidin, sun kasance suna daga cikin wato masu wato a zuhudu a kansa, masu ƙauracewa ga ganinsa, ba sa ganin zai kawo musu wani abu da ba sa ganinsa mai kima, wato don ba su san matsayinsa ba, ba su san cewa ɗan annabi ba ne, ba su san matsayinsa a wajen Allah ba, sun ɗauke shi akan ba koman komai ba. Nan kuwa shine Alkarim ibn Alkarim ibn Alkarim ibn Alkarim. Wa qala alladhi ishtarahu min Misr, wanda ya saye shi daga Misra yake, wanda ya saye shi daga Misra sai ya ce ma, wa qala alladhi ishtarahu min Misr limra'atihi, sai ya ce ma matarsa, akrimi mathwahu, ki girmama mazauninsa, ki girmama masaukinsa, asa an yanfa'ana, Muna ƙauna ya amfane mu, aw nattakhidahu walada, ko mu ɗauke shi ya zamanto ɗanmu. Wa kadhalika makkanna li Yusuf, wannan maganar Allah ce. Allah ya ce to kamar haka muka tabbatar da Annabi Yusuf fil ardi, a bayan ƙasa, muka kai shi gida wanda yake babban gida, ya samu matsayi a wajen, aka mayar da shi ɗan gidan. Wannan tamkini ne daga Allah. Wali nu'allimahu min ta'wilil ahadith, domin mu sanashe shi daga ilimin fassarar mafarki. Wallahu ghalibun ala amrihi, Allah mai rinjaye ne akan al'amarinsa, Allah mai nasara ne akan al'amarinsa, Allah mai galaba ne, mai fin ƙarfin kowa ne akan abin da akan lamarinsa. Walakin na aktharan nasi la ya'lamu, amma mafiya yawan mutane ba sa sanin haka. Shi yasa suke jayayya da al'amarin Allah. Shi yasa sai ga mutum ya ta shan wahala, Allah maimakon ya sallama ma hukuncin Allah sai ya ce zai fito na fito da sha'anin Allah. Ina kai, wane kai? Ka duba ka gani, yayin da kake tsammanin kana tabbatar da abin da kake so ne kake yaƙi da shi, a lokacin tabbatar da na Allah kake. Duk ƙoƙarin da kake yi kanka yaƙi na Allah, tabbatar da na Allah kake. Yanzu su gashi duk abin nan da suka yi su ne silar, ta hanyar su ne zai zo Misra ya samu wannan matsayin, ai masa zai samu wannan matsayin. Inda ba su yi wannan sun je sun jefa cikin rijiyar ba, duk wannan ba zai faru ba. Su yayin da suke wannan suna ganin ga abin da suke nufi, amma nufin nan nasu ba shine zai tabbata ba, nufin Allah shi zai tabbata. Nufin Allah shi zai tabbata. To ta yaya mutum zai gane wannan? Shine mutum ya zamanto mai sallama ma hukuncin Allah. Ka bi zahirin shari'arsa sai ka zauna lafiya da shi. In ka bi shari'ar Allah sai ka zauna lafiya da dokokin duniya baki ɗaya, kuma ka zauna lafiya da kai kanka. Allah ya ce walamma balaga ashuddahu, yayin da ya kai wato gwarzantarsa, ya kai mafi cika a wajen ƙarfinsa na hankali da na jiki, atainahu hukman wa ilma, sai muka bashi hukunci da ilimi, shine annabci. Shine annabci. Ana cewa al-ashudda shine yayin da mutum ya kai ɗan shekara 40, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ba ma annabi sallallahu alaihi wasallam annabci lokacin yana shekara 40. Wannan ita ce shekarar da Allah yake ba ma annabawa annabci. Domin abin da ake nema a cikin mutum yayin da za a bashi wannan matsayi shine cikar hankali da cikar basira da cikar wato ƙarfin jiki da kuma ƙarfin zuciya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya bashi wato hukman wa ilma, shine ma'ana annabci. To wanda ya nuna cewar shi annabci ba ilimi ne yake sa mutum ya samu ba, ba yawan ibada ba ne, a'a kyauta ce daga Allah. Shi yasa sai Allah ta kan gashi, sai Allah ya ce atainahu hukman wa ilma, sai muka bashi hukunci da ilimi. Wa kadhalika najzil muhsinin, tamkar haka haka muke wato yin sakayya ga masu kyautata aiki, ga masu kyautata aiki, masu aiki da da'ar Allah jalla wa'ala. Ana saɓani tsakanin malamai akan menene wannan al'ashudda ɗin. An ruwaito daga Ibn Abbas cewa shine shekara 33, waɗansu kuma suka ce 30 da ‘yan kai, waɗansu suka ce 20, Alhassan al-Basri ya ce 40. A saɓani dai tsakanin malamai, Imam Malik ya ce wato alhulam shine yayin da mutum yayin da ya zamanto baligi, wato lokacin ne Allah Maɗaukakin sarki ya bashi annabci. Wallahu ta'ala a'lam, babu nassi akan wannan a cikin Alƙur'ani wala a hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba lallai ba ne kowane annabi ya zamanto a shekara ɗaya ake bashi annabci da dukkan sauran annabawa. Babu wata shekara da aka ajiye cewa ita ce shekara annabci, tunda annabi Isa an ce an ɗauke shi daga bayan ƙasa yana ɗan shekara 33 bayan ya gama annabcin nasa da komai da komai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mun ga shekara 40 ne. To kuma ga annabi Yusuf, ga saɓanin da mutane suka yi. Saboda haka irin wannan sai dai a dangana sanin sai zuwa ga Allah jalla wa'ala. Sai mu tsaya a nan wajen insha Allah, sai mu tashi aya da ta zo gaba insha Allah. Allahumma amin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم استر عوراتنا، اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. اللهم احفظ المسلمين في مساجدهم وأسواقهم ومدنهم يا رب العالمين. اللهم رد عنا كيد الكائدين وبغض الباغضين وعداوة المعتدين وبغي الباغين. اللهم عليك بالطائفة الباغية على المسلمين يا قوي يا عزيز. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن علينا جمعه وقرآنه. فإذا